Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da wasu muhimman bayanai na Sheikh Lawan Abubakar, limamin masallacin Triumph, inda malam ɗin ya tattauna game da halin da Nijar take ciki na matsalar juyin mulki. A cewar malam, wannan yanayi da Nijar ta faɗa bai kyautu ga ɗan Najeriya ya ja bakinsa ya shiru ya riƙa ɗaukar cewa matsalar Nijar ba ce. A'a, matsala ce da ta shafi Najeriya da Nijar. Domin duk wani bala'i da zai faɗa Nijar to fa ya faɗa wa Najeriya ne, a cewar malam. Haka zalika malam ya aika da sako zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu game da rabon mukamai da aka yi a ƙasar, inda malam ya zargi gwamnati da son kai ƙarara wajen yin rabon. Malam bai damu ba da an ba ɗan kudu ba a ba ɗan arewa, ko an ba Bayarabe ba a ba Bahaushe ba, ko an ba Inyamuri ba a baiwa Fulatani ba. A'a, abin da ya damu malam shine mafi yawan waɗanda aka ba mukaman Kiristoci ne tsakanin 'yan kudu da 'yan arewa, inda aka yi biris da mafi yawan musulmai waɗanda suka cancanta. Wannan fa duk da cewa al'ummar musulmai su ne suka kafa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Malam ya maganganu masu muhimmanci, ya kawo dalilansa da suke tabbatar da cewa ɓanna tana biyo baya, saboda waɗanda aka bawa suna iya nuna son kai, saboda an jarraba hakan a baya, kuma hakan ya zama wata ƙofa zuwa ga karya al'ummar musulmai musamman na arewacin Najeriya. Maganin malam ba maganganu ne na ɓangaranci ba, ba maganganu ne na son zuciya ba, maganganu ne da suke komawa zuwa ga son zaman lafiyar al'umma. Domin gwamnatin da take kama wasu mutane ta ɗaure ta ba wasu a sake, ai bakin na ɗauren take ba, a'a, zaman lafiya take so a yi. Tana so ta kauda ɓanna ne. Duk mutumin da ya nuna shi fitinanne ne, to bai dace a buɗe masa ƙofar da zai samu dama ya fitinarsa ya sharrinsa a hukumance ba. Saboda abin da ya faru a Jos da abin da ya faru a Zangon Kataf da wasu gurare da yawa a Najeriya na son kai karara da wasu 'yan siyasa suke nunawa, suna bari ana zub da jinanan musulmi, wasu ma ake zargin suna bawa mabiyansu makamai, ya isa ya zama darasi ga dukkan wani musulmi idan ya zama shugaba da ya taka tsantsan akan wa zai baiwa mukami.
An rawaito wani mutum daga cikin sahabbai 'yan Madina, ana yi masa laƙabi da Aba Mi'laq. Ɗan kasuwa ne gawurtacce, yana yin safara daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa don harkar kasuwanci. Mutane sukan kawo kuɗaɗensu su bashi a matsayin jari don a juya a samu riba. Wata rana yana tsaka da tafiya sai wani ɓarawo ya tare shi akan hanya. Sai ɓarawon nan ya ce da shi, zo kwanta, kar ka ɓata wa kanka lokaci, kashe ka zan yi. Sai ya ce da shi, idan kuɗi kake so ɗebi duk abin da kake so, ƙyale ni da rayuwata. Ya ce, ai daman kuɗinka sun zama nawa yanzu, ranka kawai nake so. Sai ce, to kai min alfarma in yi sallah raka'a huɗu, in ya so duk abin da za ka yi mun kai mun. Ɓarawon nan yayi dariya, yana ganin yau mecece sallah. Sai ya ce, yi duk abin da kake yi ka dai gama. Take wannan bawan Allah yayi alwala, ya kabarta sallah, yayi sallah raka'a huɗu. A tahiyya, a sujadarsa ta ƙarshe sai wannan addu'a, ya ce, ya wadud, ya zal arshil majid, ya fa'alan lima yurid, as'aluka bi izzika allazi la yuram, wa bi mulkika allazi la yudam, wa bi nurika allazi mala'a arkana arshika, an takfiyani hadha lis. Yawa Allah kirari da fadanci, ya ce, ya wadudu, ya mai so a so shi, ya zal arshil majid, ya ubangijin al'arshi mai girma, ya fa'alan lima yurid, ya wanda yake yin abin da ya so a lokacin da ya so ga wanda ya so, ko ana so ko ba a so. Ina roƙonka da mulkin kan nan da ba a iya cin maka a kansa. Ina roƙonka da buwayar kan nan da babu abin da ke gagararka. Ina roƙonka da haskenka da ya malale dukkan sassan al'arshinka. Ya Ubangiji, ka isan min daga wannan barawo. Kafin ya ɗago daga sujada sai ga wani gawurtaccen barde akan abin hawa ya taho da mashi. Yana ɗagowa daga sujada shi ya ɗauka mashi za a soka, kawai sai ga an soki ɓarawan. Ana suka ɓarawan sai ce da wannan bawan Allah, kai kuma wane ne? Yau Allah ya taimake ni da kai. Sai ce, kwantar da hankalinka, ni mala'ika ne daga sama ta huɗu. Wannan addu'ar da ya faɗe ta sau uku yana nata ta, ya ce to lokacin da kai kira na farko sai muka ji ƙofofin sama gaba ɗaya suna girgizawa. Lokacin da ka faɗi ta biyu, lokacin da ka faɗi ta biyu sai mala'ikun sama gaba ɗaya suka amsa. Lokacin da kai ta uku sai Allah ya ce ga wani mai neman agaji nan, ku kai masa agaji. Ya ce take sai na faɗi gaban zatin Ubangiji na yi sujada, na ce ya Allah kai min alfarma in je in yi wannan operation ɗin na musamman. To shine Allah ya turo ni in maka wannan aiki. Tun daga nan sai wannan mala'ika ya ɓace. Ku ga tasirin addu'a, ku ga tasirin mai da al'amari zuwa ga Ubangiji mai girma da buwaya. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wane ne wanda yake biyan buƙatar wanda yake cikin damuwa? Wane ne wanda yake yaye dukkan damuwar wanda yake cikin halin kunci? Wane ne wanda yake sanya ku ku zama mamaya a ban ƙasa in ba Allah ba? Amma da yawa daga cikin ku ba kwa tuna wannan. To da haka Ubangiji subhanahu wataala shi ke biyan bukatun bayi, shi ya isan musu domin shi ya halicci kayansa, kuma babu wanda zai iya da su in ba shi ba subhanahu wataala.
Mamakin wanda hankalinsa yake tafiya wani waje ya manta da ubangijinsa. Ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Anas dan Malik ya ce wannan addu'a da wannan mutumin yayi, duk wanda yayi sallah yayi ta, ya tabbatar da Allah zai amsa masa, Allah zai biya masa bukatunsa. Malamai suka ce sanadin hadisin yana da rauni, amma addu'ar idan an yi ta bata da laifi. Ya Ubangiji, muna neman taimakonka. Ya Ubangiji, muna neman agajinka. Ya Ubangiji, muna neman yayewarka daga dukkanin halin kunci da muka samu kanmu a wannan ƙasa, da dukkanin halin kunci da musulmi suka samu kansu a dukkanin ƙasashen musulmi. Ya Ubangiji, ka kai wa ƴan uwanmu na Nijar agaji da tanyo. Ya Ubangiji, ka zaunar mana da ƙasar Nijar lafiya. Dukkan mai tunani da hankali ya san Nijar da Najeriya, musamman ta arewa, abu ɗaya ne. Duk wani sharri da makirci da aka nufi Nijar da shi, wallahi arewacin Najeriya ake targeting. Dukkan mai tunani da hankali. Abin da zai baka mamaki, da yawa daga cikin 'yan Najeriya ba su damu da siwa ƙasar su addu'a ba, ballanta na siwa wata. Wanda mun sha yin huɗu ba a nan, sunna ce ta Allah, sunna ce ta annabawa, keɓance lokaci na musamman wajen yi wa garuruwan su addu'a. In garinka bai zauna lafiya ba, baka da nutsuwa. In dai kana da hankali, in dai kana da tunani, zuri'arka za ta lalace, kai kanka za ka lalace, komai na al'amuranka za su lalace. Yanzu ku tambayi mutanen da ake yaƙi a ƙasarsu, mutum da uwarsa da ubansa da danginsa, amma yau an tarwatsa su, bai san ina zai ga babansa ba, bai san ina zai ga matarsa ba, bai san ina zai ga wansa ba ko kaninsa. Ya zo duniya ɗan dangi, yanzu zai koma duniya bai da kowa. Ba za ka san gatan ƴan uwa da gatan dangi ba sai ka tambayi irin wanda suka samu kansu a irin wannan hali. Wani bawan Allah a wannan sati ya kira ni, ga dukkan alamu ɓoye kansa yake, ya ce amma malam, ku gaya wa mutane abin da ƙasar nan tamu take tunkara yana da haɗari, a matsa da addu'a. Abin da ƙasar nan tamu take tunkara akwai ban tsoro, a matsa da addu'a. Babu abin da yake riƙe da Najeriya in ba addu'a ba. Dukkan jami'an tsaro in zaka hira da su za su gaya maka babu wani tasiri na aiki. Kuma musamman Najeriya, musamman Kano, musamman Najeriya, musamman Kano. Ko jiya wani jami'in tsaro yana gaya min, ya ce malam, ma shaji kana faɗa a huɗu baka, kuma gaskiya ne. Idan kowace jiha ta fashe a Najeriya, Kano za ta iya ɗaukar ta, amma wallahi in Kano ta fashe babu garin da zai ɗauke ta. Abincin da ake ci a Kano na sati, a wasu jihar shekara ake ana cin sa. To da haka ya ƴan uwa, muna cikin fargaba da tashin hankali. Masu hankalin cikin mu ne suka sani, masu hangen nesa ne daga cikin mu suke iya hangowa. Mu dage da addu'a, kada mu raina matsayin mu cikin sujajojin mu, mu ware wasu lokuta mu rinka yin ibadu tabbatattu, kuma muna bin bayan su da roƙon Allah madaukakin sarki ya zaunar da mu lafiya. Allah ka riko da hannuwan shugabannin mu zuwa ga abin da kake so ka yarda da shi. Allah, dukkan wanda yake nufin mu da sharri, Allah ka mai masa da sharrin sa kansa. Allah madaukakin sarki, ka sanya kullarsa ta zama sanadin rubtawarsa da sanadin halakarsa. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Yayin uwa, Ubangiji yana tallan wa zai roƙe shi dan ya amsa masa, domin shi Allah shi ke da abin buƙata, bai da buƙata. Dukkaninmu kuma muna da buƙata, ba mu da abin buƙata. Da haka mu roƙi mai abin buƙata wanda ba shi da buƙata sai ya biya mana buƙata. Da haka Ubangiji ya ce ud'uni astajib lakum wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Kuma lokacin da aka ce ai addu'a, ya ƴan uwa mu sani addu'a ta sunna ta addini ake nufi. Allah ba yawan addu'a yake so ba, ingancin ta yake so. Wani ya zo ya baka wani wurdi ya ce miliyan 1 da kaza da kaza da kaza, wannan duk firgita jahili ne. Allah ba yawa yake so ba, kyau yake so. Shi ku abu mai kyau shine wanda Allah ya ce ayi, annabi ya koyar da yadda za a yi, kai shi dan Allah ya ce bisa ga koyi da manzon Allah da kyakkyawan niyya. Ubangiji baya son yawan aiki, kyan aiki yake so. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sallah raka'a bi rakkin rak da ikhlasi da koyarwar sunna ta fi sallah ta shekara 1000 ta bid'a ba da koyarwar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Da haka duk lokacin da ake cewa ai addu'a, kada ka ɗauka wanda yake yin wani surkulle, wani siddabaru, wani adadi na kaza wanda ma anzalallahu bihi min sultan, wai shine mai addu'a, kamar yadda da yawa daga cikin manyan mu suka ɗauka. Suna raina addu'o'in da ake irin waɗannan a masallaci, sai ƴan tsubbu sun je sun ce musu za a je ai sauka 1001, sai su ɗauka wannan ita ce mai ci. To Allah ba a yi masa ci da buguzan. Ba yawan yake so ba, inda yawan aiki yake so Allah ba zai mutane a duniya ba, sai yayi mala'iku. Su ne wanda yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Su ba sa cin abinci, alwalarsu ba ta karyewa, ba sa gajiya, ba sa bacci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da naje sama na ga sama tayi cikakkwari, ba inda zaka sa dan yatsa huɗu face sai ka tarar ko wani mala'ika ya sujada ko wani yayi ruku'u. Wani mala'ikan tunda Allah ya halicci duniya da ya kafa goshinsa a sujada har yau bai dago ba. To kaga ba da yawan aiki zaka burge Allah ba, da yi na yi bari na bari. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu ala aqibai. Allah ya ce duk abin da muka tsara muku a wannan duniya so muke mu ga waye za mu ce yayi yayi, waye za mu ce ya bari ya bari. Amma ba da wani yawan abu za ku burge mu ba. Manzo Allah ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Ko mun yawan aikin ka kuma ko kai waye kai shi, in dai Allah bai ce ba, manzon Allah bai koyar ba, Allah ba zai ji kunyar ya ce ɗebi shirman ka ba. To da kar ku ɓata wa kanku lokaci, kar mu ɓata wa kanmu lokaci wajen yin abin da Allah bai ce ba, annabi bai ce ba. Bahaushe ma ya hikima zance ya ce da haihuwar yuyuyu gwara ɗa ɗaya kwakwara.
To da duk ibadar da ba a gina ta akan koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to wannan ta ma fa haihuwar yuyuyu kasantuwar yuyuyu. Yayin uwa masu albarka, kafin sauka daga wannan mumbari, zan yi kira ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu. Gwamnatin da musulunci ne ya kawo ta, gwamnatin da ko ana so ko ba a so musulmi suna da rawar da suka taka wajen kafuwarta, musulmi na kudancin Najeriya da na arewacin Najeriya. Siyasar Najeriya ko muna so ko ba ma so ta rikida ta koma addini. Domin wannan zaɓe da aka yi haka ya tabbatar. Kaso 99.9 na kiristocin Najeriya ba su zaɓi Tinubu ba. Kaso 99.9 na musulmin Najeriya kudanci da arewa Tinubu suka zaɓa da sunan addini, Muslim Muslim ticket. Amma abin mamaki, mai girma shugaban ƙasa, an yi naɗe-naɗe, musamman naɗe-naɗe masu rai, naɗe-naɗe masu zafi, naɗe-naɗe wanda zaka iya kiransu da suna fulogai na Najeriya, zaman lafiyar ta da tabbatuwarta, na shugabannin tsaro. Manya-manyan kujeru guda shida. Abin mamaki, biyar daga ciki kiristoci ne, ɗaya ne musulmi. Ko da arewacin Najeriya ko kudanci aka je ɗauka, sai a ɗauki kirista. Me yasa aka yi mana haka? Wannan tukuicin da za a yi mana kenan? Ina shugabanninmu waɗanda suke kusa da shugaban ƙasa? Ina tsofaffin manyan gwamnonin arewa wanda suka gama mulki, wanda da ruwa da makarɓiya da ruwa da tsakinsu aka zaɓi wannan gwamnati? Ku isar da saƙo na musulmin Najeriya baki ɗaya zuwa ga mai girma shugaban ƙasa. An naɗa manya-manyan jami'an tsaro shugabanninsu na ƙasa, amma an maida musulmi baya. Mu musulmi ba ma cewa a fifita mu akan wani, tare da cewa mu muka fi kowa yawa kuma demokradiyya yar yawa ce. Tare da cewa in za a yi gori mun isa mu gori a wannan gwamnati. Amma ina ma an yi abin da sauran gwamnatoci suke yi, a yi uku uku, hamsin hamsin, daidai da daidai. Amma a yanzu ɗara mu fa aka yi, ɗarawar da babu misali. An je waɗansu jihohi an ɗauko shugabannin jami'an tsaro daga wannan jihohi, wanda ko a jihohin zaka samu kiristoci minority ne. Yanzu kamar jihar Gombe, kamar jihar Kaduna da makamantan haka. Ko da a ce akwai kirista 'yan wannan wajen, minority ne. Me yasa ba za a ɗauki wani ba musulmi wanda su ne majority ba waɗannan ɗin ba? Wannan kiraye-kirayen da muke, mu an bar mu a baya san yanzu muka fara. Saboda mu daman a al'adar mu a arewacin Najeriya ba ma yin abu sai fargajaji. Amma tuni musulmin Yarbawa suka fara wannan. Domin su ma an musu wannan sakiyar da babu ruwan. Zaka ga ko bai rabe aka ɗauka sai a ɗauki kirista. To ko shakka babu, ya mai girma shugaban ƙasa, lallai muna da koke game da wannan. Kuma muna kira ga wakilanka na cikinmu, musamman waɗanda ne kira zuwa gare su tsofaffin gwamnonin arewa, ba tare da sai na faɗi jihohinsu ba, wanda kowannensu an gansu a fili wajen su nema maka ƙuri'a. To lallai ku sani muna kai kukanmu ga Allah, muna kai kukanmu gare ku, ku isarwa da mai girma shugaban ƙasa a sake lale, a sake duba wannan matsalar. Wallahi wani abin kai dai sai dai a shiru. Abin da yasa muke faɗa haka, musulmi ne kaɗai yake riƙe irin wannan mukaman a Najeriya ya adalci kuma a zauna lafiya. Amma su matuƙar suka samu dama kamar yadda Allah ya gaya mana, to abin ba a cewa komai. Ubangiji ya ce in yaskafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu wa waddu law takfurun. In suka samu dama a gare ku a lokacin za ku ga kiyayya za ta fito. To da haka mu sani lallai al'ummar musulmi tana cikin wani mawuyacin yanayi. A lokacin da mu aka fi kashewa, a lokacin da mu aka fi nufa da sharri, kuma a lokacin da ake ɗauko waɗanda za su wakilce mu ta fuskar tsaro waɗanda ba mu da kwanciyar hankali da natsuwa game da su, tsakani da Allah wannan ita ce gaskiya. A ƙarshe, ina maha'intan cikinmu waɗanda suke sayar da ofa-ofa ta aiki ga waɗanda ba 'yan cikinmu ba? Ku ji tsoron Allah. Sau da dama idan aka samu irin wannan yanayi, bayan su sun yi amfani da damammakin su sun danne mu, sai a dawo ɗan abin da aka tsakura mana, wasu maha'inta daga cikinmu a rinka biyo su ana ba su kuɗi suna ɗaukar damammakin aikin da namu ne suna sayarwa da waɗanda ba mu ba, waɗanda kuma an san tabbas ko ba mu ce maƙiyanmu ba ne ba masoyanmu ba ne. Ina hukumomin da suke kula da abin nan damammaki na aiki, slot slot na aiki da ake bawa kowace jiha da kowane ɓangare? A wannan lokacin ya fi kamata ku fi mai da hankali wajen ku karɓa wa al'umma ku 'yancinsu. Duk wata dama ta ɗaukan jami'an tsaro, in ta jihar Kano ce, gwamnatin jihar Kano ta sanya ido ta tabbatar da ta kwato wa 'yan jihar Kano haƙƙinsu. In ta jihar Kaduna ce haka, in Katsina ce, in Sokoto ne haka. In ba haka ba wallahi za a yi mana sakiyar da babu ruwa. Allah madaukakin sarki ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Shugaban ƙasa Allah ka ƙara masa lafiya. Allah ka bashi mashawarta nagari. Allah ka buɗe masa idansa ya gane waɗannan abubuwa da muke faɗa. La'alla abin da shugaban ƙasa yake so ya tafi da kowa da kowa. Shi yasa wani lokaci sai kaga an ɗauko wata ƙaramar ƙabila an bata wani babban matsayi. Alhalin a yankin da aka ɗauko ɗan ƙaramin ƙabilar, ƙabilarsa inda zaɓe za a yi ko kansila ba za ta ci ba. Yanzu abin da zai baka mamaki, cikin manya-manyan jami'an tsaro ko shugabanninsu akwai ɗan ƙabilar Kataf. Ba Katafe ne. Wanda ƙabilar Katafawa a jihar Kaduna ba ƙabila bace mai yawa. Local government ɗaya suke da shi a cikin local government na jihar Kaduna 20 da wani abu. Daka inda za su tsayar da koda a ce Ɗan majalisa ne, kila ba dole ne su ci ba. Amma a ɗauki babbar kujera a ce an bashi, wanda mu musulmin Najeriya ba za mu taɓa mantawa da tarihin abin da ya faru a Zangon Kataf ba. Kuma wanda ya mana irin wannan ta'asar, gwamnati ta sani, kotu ta tabbatar, kai hasali ma alƙaliyar da ta yi masa shari'ar kafira ce, ‘'yar uwarsa, amma saboda ganin ɓarnar da ya yi a Zangon Kataf sai da ta yanke masa hukuncin kisa ba sani ba sabo. Shine Manjo Janar Zamani Lekwot. To ɗan ƙabilar wannan yanzu aka sake ɗauko aka bashi babban matsayi na makamancin irin wannan, wanda ko da a ce a dokar Najeriya duk ƙabilar da ta zama fitinanniya ana yin kaffa kaffa da ita wajen bata irin waɗannan damammaki, saboda ƙasar ta zauna lafiya, al'ummar kanta ya haɗu. Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka kaɗe mana dukkanin fitina, Allah maɗaukakin sarki ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka ba mu damuna mai
To ƴan uwa masu kallo, Allah ya gafarta mani tare da ku. Wannan duk sakamako ne na tsarin Muslim Muslim ticket wanda aka yaudar mutane da shi. Mun sha gaya mutane, mun sha faɗakar da su, kullum muna neman tsarin Allah daga ranar da za mu ce dama mun faɗa, muna neman tsari da irin wannan ranar. Shi yasa lokacin da ake gaya mutane gaskiya ya kamata su riƙa dawa cikin hayyacinsu. Ba irin misalan da ban ba da ba, ba irin hujjojin da ban bujiro da su ba, in ɗauko maganganun wasu mutane daga cikin masana malamai manya in kawo mana in fahimtar da mu game da ɓannar da ke cikin wannan tsari na Muslim Muslim, cewa wata manufa ce ta siyasa. Ku duba abin da Dr. Idris ya faɗa, gaba ɗaya ba tsari ne da aka nufaci addini ba, lissafi ne na dan a ci zaɓe. Amma da haka idan mutane rufe, wasu daga cikin malaman addini suka rufe ido suka nuna lallai wannan tsarin shine ayi addini addini, tare da addinin ba wani musulmi da ke inkarin addini. Amma mu muna ganin ɗauko wani tsari a siyasance ka ce ayi Muslim Muslim siyasa ce da take kama da siyasar 'yan ta'addar Boko Haram. Siyasa ce kawai ta neman biyan buƙata, kamar da 'yan ta'adda idan suka fito suka ce muku jihadi suke, ba jihadin ne a gaban su ba, siyasa ce kawai ta neman biyan wasu bukatunsu. Su zub da jinanan mutane, su tozarta wasu, su haifar da fitintunu a ban ƙasa. To shi yasa addinin musulunci ya shiga uku a wannan lokacin. Duk wani mai buƙata yana iya taka kafadar musulunci ya tashi sama, ƙarshe ya tozarta musuluncin. To saboda haka 'yan Najeriya, wannan sai zai mana darasi a gaba, idan zaɓe ya zo sai mu shiga hankalinmu. Ina takaicin a ce duk lokacin da ainihin zaɓe karatu za a ta gaya mutane matsala kaza, ku kiyaye kaza, ku yi kaza, amma kuma su toshe kunnen su, sai bayan zaɓe sun fara kuka, sai a zo ana cewa ku jira wata shekara 4 ko shekara 8 ɗin in ya so kwa gyara. To kaga wannan abin kunya ne, abin bakin ciki ma kuma in lokacin ya zo ɗin da ba gyara za a yi ba. To kaga yaushe ne ɗan Najeriya zai fita daga matsalar da yake ciki? To Allah ya kyauta, ya kawo mana mafita daga rahamarsa. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.